Babban burin duk wasu masoya a wannan duniya shine su ga sun yi aure sunan manzon tsira. To wannan haka yake. A ranar Asabar ɗinnan da ta gabata, wanda ita ce 4 na watan 11 shekara ta 2023, aka ɗaura auren wasu masoya, Malam Abakar Yahaya Abakar, wanda aka fi sani da Sadiq, da zankaɗaɗɗiyan amaryarsa Malama Naja'atu Sani Ismail. Malam Abakar Yahaya Abakar ɗa ne ga abokiyar aikinmu Malama Rabi'atu Abakar Yahaya na nan kafan sadarwa na DITV Alheri Radio. An ɗaura wannan auren ne a babban masallacin Juma'a na 'Yan Lilo da ke Tudun Wada cikin garin Kaduna. Auren da ya haɗa al'umma da dama, musamman abokanan aikin Malama Rabi'atu Abakar Yahaya. Ga kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan ɗaurin aure kamar haka.
Auren Naja'atu bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne waliyin Naja'atu Sani Ismail. Na ba da izinin auren da ita, a ɗaura mata aure ga Malam Abubakar Sadiq.
Ka ɗaura mata aure.
A ɗaura mata aure.
Ka ɗaura mata aure.
A ɗaura mata aure Malam Abubakar Sadiq bisa ga sadaki ₦100,000. Malam Abubakar ya biya kuɗin sadakin sadaka.
Jama'a, ku ji ku shaida, wannan wali na Naja'atu ya ɗaura mata aure a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sadaki ₦100,000. Abubakar ya turo wakilin Malam Hayatuddin Atiku Awal ya karɓa masa kuma zai kai masa. Dan haka jama'a, ku shaida aure tsakanin su. Jama'a, ku shaida, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Na ku fata alkhairi da fatan Allah ya zauna da su lafiya. Allah ya kaɗe dukkan fitina, Allah ya kawo zuriya tayyiba.
Bayan kammala ɗaurin auren muka keɓe waliyin amarya da wakilin ango, inda muka ji ta bakinsu.
To, sunana Alhaji Ahmad Ismail Kaduna. To, a kullum dai irin wannan ya faru da yake ba shine na farko ba. Kullum muna musu wasiya ne da haƙuri da zama lafiya. Da har zamantakewa na auratayya sai an yi haƙuri. Muna fatan Allah ya zama da su lafiya. Ta yi da'a da biyayya a gare shi. Ita mai bin umarni ne, shi kuma mai ba da umarni ne. Saboda kowa ya daidaita ya san abin da zai zama zauna lafiya. Na fata da ba su zama lafiya.
Sunana Muhammad Hayatuddin Atiku Awal. To, ango dai muna mai kyakkyawar shaida. Saboda haka fatanmu duk abin da aka gaya mai ya ɗauka. Kuma ita amarya ta yi haƙuri da shi. Mu mun ba ta garanti. Wannan ango namu lafiyayyen ango ne, yaro ne mai hankali, yana da ilimi, yana da girma da arziki.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin mahalarta wannan ɗaurin aure.
Gaskiya aure kam alhamdulillah. Daga nan yadda jama'a suka taru, mutanen kirki, manyan mutane da malamai na addini, gaskiya wannan aure sai dai mai masa fatan Allah ya masa albarka.
Ka fi sani da Baban Lakacalla, kuma sarkin sabon garin Tudun Wada. Kullum abin da za mu yi bayani kenan akan ayi haƙuri, duk da shi wannan bawan Allah da ya aure wannan baiwa Allah ya samu kyakkyawan shaida, ya samu tarbiyya wurin uwa da uba, ita ma amarya da muna mata kyakkyawan wannan zato haka. To alhamdulillah, muna musu fatan alkhairi.
Bayan kammala wannan ɗaurin auren ne muka garzaya Darul Tauhid da ke unguwar Kinkinau cikin garin Kaduna, inda aka gudanar da walima. An ci a wurin wannan waliman, an sha, sannan kuma an yi hani'a. Daga bisani mun keɓe wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan walima, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Rukayya Adamu Ladan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Sunana Sa'adatu Abubakar, ni kanwan baban shi ne, ni nake bin baban shi. Wa saboda haka ina roƙon Ubangijin ma Allah, Allah ya sanya ma wannan alwai albarka.
To daga bisani mun keɓe ma'aikatan DITV Alheri Radio, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yan abokiyar aikinsu.
Sunana Sagir Abubakar. Ubangiji muke roƙo Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa albarka.
Sunana Malam Yusuf.
Menene fara wannan waje?
Wannan mota ta taho ne ta tsame.
Wace irin mota ce?
Tilera ce ta mai.
To bayan ta
Sunana Abdullahi Abbas Kaura, kuma muna fatan Allah ba su zama lafiya.
To, sunana Ahmad Hassan Ahmad. Kuma wannan ɗaurarin ba abin da za mu ce sai da alhamdulillah.
Sunana Haruna Ibrahim Nasara. Muna masu matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu na shaida wannan ɗaurin aure a yau da aka ɗaura.
To alhamdulillah, muna ma ango da ita kuma uwar amarya fatan alkhairi.
To da farko dai sunana Anas Garba Gusau. To gashi mun shaida ko da kuka zo kun same ni muna cin walima.
To addu'a da za mu yi, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To, sunana Umar Sa'id, wanda ake kira Young Engineer. Eh to, fatan da zan musu shine Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To, sunana Sulaiman Sani Muhammad, a ɗaya daga cikin abokanan aiki na mahaifiyar ango, wanda a sanadiyar ta ne da muka taru a wannan wuri. Muna mata murna da fata alheri a madadin dukkanin sauran shugabanni na wannan kafa na DITV da ma sauran abokanan aiki. Allah ya bada zaman lafiya, amin summa amin.
To ba nan rahoton ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za ku ga ci gaban wannan rahoton. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.